Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata. Babi na uku. Falon ta shigo ta ɗauki remote domin canza tashar. Abin da ta ga an nuno ya hana mata canzawa, sai ga ta zaune jagwab saman kujera. Saudat, Saudat, Saudat. Gigice ta fito daga ɗakinta ta faɗo falon saboda kiran da Mom ke ta ƙwala mata. Plasma ɗin ta bi da kallo saboda ita ce Mom ke nunawa da yatsanta. Ita dai bata ga komai ba bayan yarinya tana rero karatun Ƙur'ani cikin baiwa. Kowane harafi haƙƙinsa haɗe da tajwid. Mom, me ke faruwa halan? Ban fahimci me kike nuna min ba fa. Nan Mom ta yi mata bayanin yarinyar, hakan ita ma Saudat ta ji yarinyar ta burge ta sosai. Ina so ki shirya zuwa anjima ki raka ni makarantar su yarinyar nan. Dama na yi ta neman ta duk inda nake sa ran ganin ta ban ganta ba. Yanzu Mom, me za ki je ki yi mata? Sai ki ta neman yarinya tamkar wacce ta ƙulla miki wani abin arziki. Mugun kallon da Mom ta bi ta da shi ne ya sa ta ja bakinta ta tsuke. Ƙarfe 5 daidai wannan lokacin Mom ta faka motar ta ƙofar makarantar. Da Ustaz Yusuf ta fara cin karo ƙofar makarantar. Nan ta yi mai bayanin abin da ke tafe da ita. Mashin ɗin shi ya hau ya yi mata jagora har ƙofar gidan su Salmat. Godiya ta yi mai har da fitar da kuɗi ta bashi, sai dai bai karɓa ba, ya juya ya koma. Mota ta hakimce tana wani yatsinar fuska saboda ƙofar gidan da ta ga sun tsaya, wai nan Mom ta zo, kuma gurin ƙaramar yarinya. Fito mu shiga ciki mana. Shiga ki fito Mom, zan jira ki a mota. Faɗa ta dinga yi mata sannan ta fito har da wani hankacif tana toshe hanci. Gidan suka shiga inda Mama Inno ta yi musu tarbar da ta dace duk da bata san su waye ba. Bayan sun gaisa, Mom ke yi mata bayanin gurin Zajila ta zo. Nan Mama ta kira su daga ɗaki suka fito. Durƙusawa suka yi har ƙasa suka gaisar da Mom. Bayan ta amsa ne take ta yabon musabaƙarsu da ta gani ana ta haskowa a cikin kowace tasha. Nan ta ɗora da gaya mata ita ce ta hana wani saurayi ya mara. Har ga Allah ta manta da abin da ya faru sai yanzu da ta tuna mata. La Hajiya, wallahi ba komai, ai yi wa kai ne. Don ni ma zan so a daraja nawa iyayen. Da hakan Mom ta ba su 10,000 10,000 suna ta godiya. Ita ko ta fice daga gidan. Da sannu Fadil ya binciko gidan su Zajla, wanda karo uku kenan yana zuwa ƙofar gidansu amma sai jikin shi ya yi sanyi, ya kasa tunkarar ta ya koma. Yau dai da ƙarfin gwiwar shi ya tashi na tunkarar ta ya gaya mata gaskiyar lamari cewa yana son ta. Ƙofar gidan ya zo amma a tunanin shi na zai iya tunkarar ta yau sai ga shi abin ya gagara. Ta gaban shi suka zo suka wuce ita da Salmat domin zuwa koyon ɗinkin su gidan wata mata da ke ƙarshen layinsu. Ni fa Zajla abin nan ya fara ɗaure min kai. In har kin lura kusan kwana 3 kenan duk muka wuce zan ga wannan motar. Kuma fa abin mamaki ba a ganin na cikin motar su waye saboda duhun gilas ɗin motar. Ke kika damu da wannan motar. Ni fa zan iya ce miki ban ma taɓa lura da motar ba sai yau da kika yi maganar. Ai ke dama ba komai kike lura da shi ba. Ina ganin wata ran sai halaka ta hau kanki baki san za ta zo ba. Au dama in abu zai same ka za ka san da zuwan shi ne? Ba hakan nake nufi ba, amma dai ana so ka lura da yadda abubuwa ke tafiya saboda tsaro. Dariya sosai Zajla ta yi da hakan suka isa gidan da suke koyon ɗinki. Yau ne aka je kan za a yi wa baban Zajla aiki a idon shi, Malam Inuwa. Zajla da Salmat ne suka yi mai rakiya zuwa birnin Kebbi. Asibitin Sa Yahaya ce aka yi mai aiki, kuma aka gama cikin nasara wanda sai da suka haɗa shi da medical glass saboda rashin ganin abin da ke nesa da shi. Je ka ga murna fal a gurin Malam Abubakar inda yake alfahari da 'yar shi ƙwaya ɗaya tak da Allah ya ba shi, wacce ta zame mai 'ya ɗaya tamkar ɗa dubu. Wace ce Zajla? Malam Abubakar ɗan asalin ƙauyen Giwa ne. Ta zo ne shi da matar shi Basira. Auren zumunci ne aka yi masu domin mahaifiyarta da mahaifin shi ne uwa ɗaya uba ɗaya. Sun taso tare da Mai Inuwa ne tun shigowar shi garin Jega, sanadiyyar sana'ar kayan gwari wanda daga baya har ya samu matsakaicin gida ya saya a kusa da shi, ya dawo nan da zama. Allah ya haɗa kan matansu wanda in ka gansu za ka rantse da Allah 'yan uwan juna ne. Basira ta rasu ne tun ranar da ta haifi Zajla, wanda bata ko saka yarinyar a idonta ba lokacin ita kuma Mama Inno ta haifi Salmat da sati 2. Nan ta karɓi Zajla ta haɗa da Salmat tana shayar da su. Asalin sunan Zajlatu ne, ƙawaye ne suka taƙaita shi da Zajila. Abin da sunan ke nufi rayuwa kyakkyawa kuma mai sunan tana daga cikin tabi'ai. Mai neman ƙarin bayani akan asalin sunan da tarihin mai sunan zai iya sacin da Kisasut Tabi'at, amma da Larabci. Sun shiga tashin hankali sosai musamman Mama Inno da Malam Abubakar. Dole suka dangana saboda wanda ya fi su son ta ya karɓi abarsa. Zajla na da shekara 8 a duniya babanta ya makance sanadiyyar ya jima yana gani bishi-bishi, sai bai ɗauki abin da wata matsala ba. Har abin ya taɓa idon duka ya daina gani. Tun yana iya larurar kanshi har abin ya gagare shi. Lokacin ne sauran tsirarun dangin shi suka guje shi sanadiyyar ganin ya zama wata larura a gare su, wanda shi ba hakan ya zauna da su ba don mutum ne mai taimakon dangin shi, duk da shi ma ba wani hali ne da shi ba. Sanadiyyar makantar shi ne Zajla ta dawo gurin shi da zama, domin taimaka mai da wasu abubuwan da ba za a rasa ba. Zajla yarinya ce mai kimanin shekara 16 zuwa 17. Chocolate colour ce ba wata kyakkyawa ce ta a zo a gani ba, sai dai manyan idonta da gashin girarta shi ke fitar da kyawunta. Yarinya ce mai shape sai dai ba ta da ƙiba irin sosai ɗin nan. Kamin abubuwa su yi tsanani an saka su makarantar boko iya firamare daga nan ba su ci gaba ba, sai makarantar Arabic da suka mayar da hankali a kanta, saboda kowaccensu ta yi sauka uku sai kuma hadda da suke yi, har Ustaz Lukman ya saka su a cikin musabaƙa, wanda sanadiyyar ne har duniya ta san da zamansu inda iyayensu ke alfahari da su. Mamaki fal a ran Sauda na miye silar zuwan Mom gidansu wannan kucakar yarinyar, ga shi tana so ta tambaye ta sai dai kuma bata ga fuskar tambayar ba. Bayan sun dawo ne direct bedroom ɗin Dad ta wuce. Zaune yake ƙasa saman kafet ya jingina jikin shi da kujera yana karatun jarida. Dadin Al'amin, hutawa kawai ake yi? Ba dole ba tunda yanzu kin rage sona da tattalina. Ina ga aure zan zo in yi ko zan samu mai bani kulawa. Yana maganar ne ɗauke da murmushi a dattijuwar fuskarsa. Murmushi Mom ta yi sosai haɗe da tattara hankalinta guri ɗaya ta ƙara matsawa gab da shi. Shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Ka ga in ka nemo mata sai a haɗa da naka auren da na Son a ɗaura rana guda. Yaushe Son ya nemi mata ban da labari? Yaron da ko mata bai cika kulawa ba, ina ya ga macen da yake so? Sanin hakan ne ya sa na nemo mai mata da kaina. Yarinya 'yar asali 'yar gidan mutunci mai ilimi. Wata irin zabura ya yi ya kai duban shi zuwa gare ta. Kina nufin Son ne za ki yi wa auren dole? Ko ni da nake uban shi ba a yi min auren dole ba ballantana shi da yake cikin ƙuruciyar shi. Yana maganar ne cikin faɗa-faɗa. Daɗina da kai duk yanda ake magana cikin kwanciyar hankali in dai aka taɓo yaranka cikin saƙon guda za ka dinga ɓacin rai. Duk duniya ba ni da farin cikin da ya wuce na yarana. Babu takura ko matsi tsakanina da su, duk abin da suke so shi nake so, saboda haka babu maganar ki zaɓa ma Son abokiyar rayuwa, sai ranar da ya ganta da kanshi ya kawo ta. Suna cikin maganar ne sai ga Al'amin da Saudat sun shigo ɗakin. Bayan sun gaida mahaifansu ne suka nemi guri suka zauna. Sai da ta tattara hankalinta a gare shi sannan ta fara magana cikin hikima da basira. Al'amin, matsayina na mahaifiyarka da ta shayar da kai kuma ta raine ka da gudun ɓacin ranka, ina neman wata alfarma gurinka, za ka iya yi min ita? Haba Mom, meye duniya ba zan iya yi miki ba, duk duniya ban da tamkar ku ke da Dad, sai kuma Lil da kyau Son. Mata na nema maka mai hankali da natsuwa ga ilimi wanda nake fatar in ka amince aure nan da wata ɗaya, in dai har iyayen yarinyar ba su yi mata miji ba. Yanda ka san ana kiɗa ganguna haka zuciyar Al'amin ke bugawa. Cikin abin da bai wuce sakan 5 ba zufa ta wanke mai fuska duk da sanyin AC da fanka da suka yalwata ɗakin. Aure kuma, mace, ni da kaina? Ba zai yiwu ba. Me abin so ga mace ɗin? Me zan yi da ita? Tayewar rayuwa kawai. Anya zan iya bijirewa buƙatar Mom? Duk ƙasƙancina na san darajar mahaifana. In na yi mata hakan ban yi biyayya ba. Duk a cikin zuciyar shi yake wannan tunanin. Ka aure ta kawai in ya so daga baya ka maƙala mata wani sharrin ka sake ta kawai. Ba zan so in zamo mai rayuwar auri saki ba, shi ya sa tun farko mace ba ta gabana. Duk a zuciyar shi yake ta saƙa waɗannan maganganun da ya rasa samun mafita a kai. Mom, ina fatar ba wannan maganar ce silar zuwan mu gidan su wannan kucakar yarinyar ba. Me Brother zai yi da wannan mitsitsiyar yarinya? Kuma ma 'yar talakawa, haba Mom. Maganar Saudat ta dawo da shi hayyacin shi daga tunanin da ya cunkushe mai zuciya. 'Yar talakawa fa. Duk yanda na ci buri a kan auren Son da baƙi daga ƙasashen waje a hakan zan tozarta? Al'amin kai ya ɗago ya kai duban shi zuwa ga Mom haɗe da saka hankacif yana sharce zufar da ke karyo mai ga jiki ta ko'ina. Amsar ka nake jira, in har ka amince shi kenan. In ma baka amince ba ka gaya min, ba zan tilasta ka ba. Sai dai ina hango alkhairi tattare a zamantakewar ku. Mom, na amince. Da hakan ya miƙe ya fita daga ɗakin zuciyar shi tamkar ta fashe. Alhamdulillah Allah na gode ma, yanzu sai a yi haramar zuwa neman aure.
Ke kuma fitsararriya da kike maganar 'yar talakawa ce, na gaishe ki 'yar ƙaruna. A hakan dai ta fi ki mutunta mutane, tashi ki ɓace min da gani. Cikin ɓacin rai Saudat ta miƙe, sai da ta kai ƙofar fita ta furta Allah ya sa an mata miji kuma har an saka rana. Sannan ta fice da sauri. Murmushi Dad ya yi haɗe da cewa wannan auren kanki za ki ɗaura wa shi, saboda babu mai son shi. Saboda son kai da rashin hango abin da nake hangawa. Amma nan gaba za ku gane inda na dosa. Cikin sauri suka gaggauta shiryawa suka hau hanyar makaranta. Suna fita suka ci karo da mutane kamar kullum. Sai dai saɓanin kullum yau ya fito ya jingina da motar yana waya, idon shi a kansu tamkar maye. Hakan suka gilma ta gaban shi suka wuce. Sallamar da ya yi ce ya sa Salmat ta ja birki ta tsaya haɗe da riƙe hannun Zajla da ke neman fincikewa. Amsa sallamar ta yi sannan ta nemi ci gaba da tafiya. Ganin cewa in ya ƙyale damar shi ta ƙarshe za ta wuce, nan ya furta, don Allah ki taimaka min da lambar ƙawarki, ina so zan yi magana da ita. Na yi tunanin bai dace in tsayar da ku saman hanya ba, shi ya sa nake neman lambar mu yi magana a tsanake. Tana tayar da kanta karaf idonsu suka haɗe, take hoton abin da ya faru ranar ya dawo mata tangaran. Da sauri ta kau da kanta haɗe da furta, Malam ka yi haƙuri ban da waya. Kuma an yi min miji, sai an jima. Hannun Salmat ta fincika da ƙarfi suka fice, wanda Salmat sai mamaki take yi fal a ranta. Haba Zas, wannan abin da me ya kama? Ke ce fa a kullum ke yi mana nasiha kan cewa wulaƙanta ɗan adam bai da kyau. Amma ga shi yanzu kin yi da kanki. Nan Zajla ta ba ta haƙuri haɗe da ba ta labarin abin da ya faru. Sannan ta ɗora da cewa, a ganinki wannan ko mijin aure na rasa ya dace da rayuwata? Duk da hakan ya kamata ki yi masa uzuri don ba ki sani ba ko godiya zai yi miki, ko kuma yana tafe da wani abu mai muhimmanci. Ko ma meye yanzu shi ta shafa, don ba ya gabana. Da hakan suka tattaunawa har suka kai makaranta. Dadin Al'amin, ban ji ka ce komai ba har yanzu kan maganar yarinyar. Wallahi ina hango alkhairi ne tattare cikin wannan auren, in har ta yiwu. Me kike so in ce? Ai magana na hannunki, saboda yanzu ke ce mijin ni ne matar. Tunda har kika iya ƙudurta neman auren ba da yawuna ba. Haba, abin bai kai haka ba. Yanzu ya kamata mu kai ƙarshen magana kan turawa gidan su yarinyar. In kuma har ana ganin a bar maganar ne wallahi ba matsala sai a bar ta. Tunda kin yi magana da son har ya amince ni me zan ce? Yanzu ki fara bincikawa ki ji in har ba a yi wa yarinyar miji ba sai ki yi ƙoƙarin samun waɗanda za ki tura a yi maganar. Don ba zan sa kaina ba cikin abin da yarona bai so. Shi kenan ba matsala za a yi yanda ya dace. Tunda Abban Yusra na da rayuwar shi, kuma ko da ranka shi ne waliyyin shi. Da hakan ta fice daga ɗakin ta shirya sai gidan su Zajla. Bayan sun gaisa da Mama Inno ne ta sako mata buƙatar da ke tafe da ita kan tambaya in ba a tsaida wa Zajla miji ba, kan za su turo manya domin nema wa yaronsu ita. Nan Mama ke tabbatar mata cewa Zajla ba ta da miji har suka ajiye kan cewa za a turo manya. Da hakan Mom ta fice daga gidan yana batun ficewa ne su ci abinci. Mama Inno ta tsayar da shi take gaya mai abin da ke faruwa. Kin ga abin da nake gudu, shi yasa nake matsawa Malam Abu kan cewa ya samu mata ya yi aure tunda ya samu lafiya kafin yaran nan su samu mazajen aure. Ga shi har an fara zuwa neman su bai da mata. Kuma bai dace a yi auren ɗaya daga cikinsu ba ba shi da iyali. Da in haka ne a bar min maganar zan tuntuɓi ƙawata Asabe. In har ta amince sai a yi auren nan da sati ɗaya tunda dukansu ba yara ba ne, kuma tana da hankalinta da natsuwa. Ka san ita ma mijinta rasuwa ya yi. To shi kenan sai mun ji daga gare ki duk yadda kuka yi. Da hakan ya sa kai ya fice zuwa mazauninsu yana mai labarta wa Malam Abu maganar neman auren shi. Tunda ya ƙi nemowa da kanshi, haɗe da gaya mai za a zo neman auren Zajla. Ba komai Malam Inuwa, Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi. Na gode sosai da karamci, Allah ya bar zumunci. Amin ya furta a taƙaice saboda hakan yake jin Malam Abu tamkar ɗan uwan shi ne na jini. Bayan sati 2, an yi auren Malam Abu da Asabe wanda ta tare a gidan. Suna zamansu na fahimta a kan su duka ba yara ba ne, kuma Asabe mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata, don ba ta san inda take aza Jazla ba kan kulawar da take ba ta. Cikin hakan ne Zajla da Salma suke zama duk gidan da suke so tsakanin wurin Mama Inno da wurin Mama Asabe. A ɓangare ɗaya kuwa, ƙanin baban Al'amin wato Alhaji Muttaka Mom ta nema haɗe da ɗora mai nauyin maganar auren Al'amin, domin halayyarsu ba ɗaya ba shi da Dad. Mutum ne mai karamci da iya zama da mutane, wanda karamcin shi da sanin halayyar shi ya sa yana tunkarar su Malam Inuwa da magana take nan aka ba shi Zajla, saboda a tunaninsu yaron gurin shi ne ke son ta.
Ustaz Yusuf ne da Ustaz Lukman ke tsaye suna tattaunawa a kan tafiyar da tsarin makarantarsu kan musabaƙar da za a yi nan da shekara mai zuwa. A tsayen da suke ne suna tattaunawa ɗalibai ke wucewa ta gurin suna gaida su, ciki kuwa har da su Zajla. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.